Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cike ta karku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar, kar ta san kar, kar ta san kar, ta san kar, ta san kar. Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cike ta karku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari, don
Inusa! Malam Inusa! Malam Inusa!
Me haka ne?
kowa haƙƙinsa nasa ne mai
Haba.
Kamar ya mai haka?
haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya ɗauko wancan.
To ai da kai da wanda ya ɗau kayan wani ajin ɗaya. Abin da nake so in gaya maka, ɗanka Mudi, ƙararsa na kawo maka.
Au. To, ina jin ka.
Ba ku yi renon tarbiyya mai kyau ba. Saboda mutumin banza ne kuka haifa. Yaro ina ban ɗaki don wulaƙanci ya je yana leƙa ni. Kun ba shi tarbiyya ta banza?
Man Garba. Wannan shine laifin?
Shi ne.
To da Allah ka yi haƙuri. Zan ma wasu tambayoyi saboda mu gano ta yaya aka yi abin da ya faru ya faru har yaro ya laifi.
Ina jin ka.
Shi ban ɗakin naka bai da rufi ne?
Wani irin rainin hankali ne za ka yi mun tambaya ban ɗaki na ba shi rufi. Inda rufi in ba rufi mai ruwanka.
Ka san mu a al'adarmu idan makoci zai hau saman gidansa yakan gaya makota zan hau sama. To kaga ya kamata in ka san ban ɗakin ka buɗe yake a ce ka ajiye yara a waje wasu kuma a ciki cewa za ka shiga saboda gudun ƙarar tsugunanka da kuma abubuwan da ka iya zuwa ya je zo ko?
Kaga kakka yi mun shashin kakka mai da ni shashasha, ni ba shashasha ba ne. In kai shashasha ni ba shashasha ba ne na ga maka.
A lokacin da shi Mudi wato ya leƙa ban ɗakin da kake a wannan lokacin, Man Garba, a ya kake?
Eh?
A ka yi haƙuri, akwai abin da nake so in sani ne, a ya kake?
Kar ka Kakka mai da ni shashasha, ni ba shashasha ba ne.
Ba shashanci ba ne ba, saboda ni dai na san lokacin da muna yara mun shiga farauta da kai, kura ta taɓa yagushin nan gefen cinyarka.
Eh.
To shine ban sani ba idan har Mudi idansa ya kai kan wannan tabo, to na san yayi mummunan gamo, dole a ja mai kunne. Ya ga wannan tabon da yake jikinka?
Kaga ka kiyaye ni fa Malam Inusa. Sai an jima.
Ai ni kiran da ka riƙa mun yanda ka san barawo ka gani shi yasa na maka haka. Amma har ka zo ka sa na gaba kana mun wannan zantuttukan, to shi Mudin bari zan ga yanda zan yi.
Gashi kar ta sankar,
Banda abin ka kai ma.
kuma kar ta sankar.
Haba, amma da mutum sai ka ce sha sha sha. Ai hauka ne irin wannan abu. A ce kai baka da hutu, kullum sai dai ka riƙa taɗa. Wani abu ne wannan?
Kai ma haka ka shigo min gidan ba sallama?
Yoni na ma san na shigo? Yaro kawai kai ba ka da wata ɗabi'a idan gari ya waye yanzu fa a hanya mutum ɗai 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 mutum ya fi takwas. Kowa in ya tsaye da ni laifin yaron ne yake gaya mini.
Waye ban gane ba.
Akwai wata magana zan gaya miki da ta wuce ta Mudi?
Ai Mudi ni dai wallahi yaron nan yayi 40 sadaka kawai ya kamata a tattara malaman garin nan ai masa. Babu dare babu rana kai kara a gida kai kara a gida. To yanzu na ma ina jin kun yi karo da wata. Guda biyu suka shigo kawo kara. Kuma ni dai gaskiya wannan abin laifin ka ne. Tun farko shi ce tun yana ɗanyen aiki tankwara shi babu yadda ban yi da kai ba kaƙi. Malam mu tankwari yaron nan tun ƙaramin sa kaƙi in ne masa magana ka zo ka ci mutunci na. To ga abin da ya ja mana nan wannan rashin kula.
Yanzu na gane abin da kike nufi. Ke duk abin da ke irin kalaman da kike gaya yaron kin bata mana ɗa. Baki gano wannan matsalar taki ba sai yanzu zaki riƙa cewa laifina ne?
Allah ya kiyaye. Ko dan wani ai ba zan wa mummuna kalma ba bare wanda na haifa. Allah ya kiyaye.
Ai laifinki ne, ni ba laifina ba ne ba. Laifinki ne. Tunda ni in na fita nema muku abinci ina ma nake da lokacin da zan zo in ga abin da kuke ke kadai Allah ya san abin da yake kitsawa yaro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai ma laifin yi ma ko?
A'a.
Ƙara ce.
Ka sani ko kuɗin ruwa ya zo karɓa mai ruwa da
Ba wani magana kuɗin ruwa.
Ni dai kawai shikenan an maida ni dan iska kawai.
A'a, in biyo ka to tunda ni ga inda na doki.
Ina zaki?
An dai mu ji wane ne tukunna, in ba daidai ba mu rabo ta.
To yanzu ba ga to ba irin wannan ɗabi'a ita sa yaron ya zama haka ba?
Ai abin da yake ban haushi, ni ba ni ne ba daidai ba ni ake zuwa kawo kara. Duk macen da ta shigo gidan nan sai ta tsaye fare baki tana mun haka tana mun haka, za ta yi min rashin mutunci.
A to ya zaki da ba ki haifa ba za a yi miki ne?
Jibga za su. Wallahi jibga za su ci. Na daina haƙuri.
Barin ji shi ma mai kashi.
Allah da mu je mu je. Mu je mu je mu je.
Ban gane ku je ku ji ba.
A shi mai sallama mana, mu je mu ji me ya kaci. Inda rabon ci duka kuma shi kenan.
Dan Allah, dan Allah, dan annabi ki koma ciki. Ke me yasa ki ba na son ki da irin wannan tseguma tseguman?
Me za ku mi yanzu wata masifa ce ban ji a garin nan ba, tunda in dai za ku mi zan garin Allah in ya waye kafin faduwar rana. Mace 20 ta shigo gidan nan kawo ƙara.
To ki zaman ki, wannan sabgar ba taki bace ba.
Wai da in ji me za a yi ne. Jama'a man baki na a banza.
Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri, kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri.
Kai. Kai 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 kai. Tara tara kuma?
Kar ta san kar, kar ta san kar, kar ta san kar.
Wayyo Allah kafata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wayyo Allah kafata.
Sannu baba, inna lillahi.
Wayyo Allah ka, wayyo Allah kafata.
Sannu sannu baba, sannu.
Wayyo Allah kafata.
Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri, kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri, kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan, wata ran kar ta san kar za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ta san kar.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Ba shi ya kawo ni ba.
Me ka ki to?
Zuwa ne na kawo ƙaran Mudi. Saboda jiya ya je wajen sai da raken ƙanina, ya masa dukan tsiya ya kwashe masa rake.
Duk mutu ne wannan aikin?
Eh.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kuskure ne kowane ɗan adam yana yi, ku yi haƙuri. In Allah ya da ba zai ƙara ba. Kin ji ko?
Oh, ke ba kya kallon laifin yaron ki. Kullum aka kawo muku ƙara sai dai ku ce mutum yayi haƙuri. Yanzu yana cikin shigan same shi?
Ko mace haƙuri ba dukan mutane zan kama yin sun ka ƙara? Yana cikin tozo ki ture ne ki shiga ki ɗauko shi.
Oh, haka kika ce?
An faɗa.
Zai fito.
Ku sai ki ban wuri.
Zai sani. Zai fito zai same mu. Yaro baya ji magana kace dan Allah ba ni.
Ta wuce min da kurwa. Biyo ki ma zan yi, bari mu biyo ki mu ga yadda za a kwashi.
Sannu baba.
Yaro, wani irin ice ne wannan?
Baba. Ai ba itace ba ne baba, gora ce wannan.
Gora.
Gora ce. Ya haƙuri baba, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, sami inuwa kai mu huta.
Baba. Ai mun ma ƙaraso gidan naka.
Gidana.
Ai mana baba ka ruɗe ne haka.
Yanzu nan gidana ne?
Gidanka ne baba, mu ƙarasa.
Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri, kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri, kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage
A a a a.
Ya haƙuri baba.
wancan, za ya cuto wancan, wata ran kar ta san kar za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ta san kar.
Abba lafiya me ya faru?
To, lafiya ce ta kawo haka.
Malam kai kuma lafiya me ya faru?
Wallahi tsautsayi ne dai. Na taho na biyo ɓarawo da gudu, shi kuma ya zo gifta kawai sai na raɗe shi da sanda.
Ka raɗe shi?
Tsautsayi ne.
Ba malam dan Allah dan Allah.
Ki haƙuri ba da sani na ba na masa.
Kai makaho ne kai?
Ki haƙuri. Kin san ina sana ba zan yi mai haka ba.
Kai mahaukaci ne za ka bige shi da goron?
Ai duk uba uba ne.
Na san mahaifinki ne, duk wanda ya uban wani kamar yayi wa nasa ne. Ki haƙuri.
Kamar yaya in yi haƙuri?
Dan Allah ki haƙuri. Ba zan sake ba, tsautsayi ne, ki haƙuri.
Ban san tsotsayin ba.
Mana ba laifinsa ba ne. Na kuma gane wanda ya jawo aka yi min wannan.
Haba Abba.
Ba laifinsa ba ne kamar da na gaya miki.
Baba, Allah ya kiyaye.
Amin yaro, je ka, na gode.
Allah ya ƙara afuwa. Na gode to san
Na gode yaro, Allah ya albarka.
To waye abun, Abba?
A wannan kuma tun da dai na gaya miki na gane kowaye, aiki banni da maganar kawai.
Salamu alaikum. Ana ta
A ai ganin a man Garba.
Malam Yunusa.
Sake dawowa kai kuma ka biyo ni?
Ƙware makuwa. Ai ina komawa gida na je na tadda wata masifar kuma ta sauka.
Subhanallah.
Dan uwana ya je ya kai taki gona a jaki. Mudi naka ya janyo shi ko ya balle ko ya tsage wa shi yasa ko duba ban ba na garzo na dawo gurinka.
To da Allah.
Eh, ina jin ka.
Man Garba. Kafin mu tafi. So da ni ka san ina san duk abin da zan shiga in shiga abin da na san me ya je ya zo. Ko muna son mu binciki abu mu ga meye dalilin faruwar al'amari sai mu ga yadda za mu bullo a yi gyara. Da Allah ƙarfe nawa ne yanzu?
Ƙarfe 1 ce.
To yanzu dan Allah dan annabi man Garba ka duba ga rana tsakiya, a tsakiyar rana yanzu. Kowane ɗan adam irin yana neman inuwa da zai zauna ya ɗan huta ya sha iska. Amma tsakani da Allah saboda shi ɗan uwanka ba mutumin arziki ba ne, ɗan uwanka ba mutum ba ne mai imani, ɗan uwanka mutum ne wanda bai san darajar kansa ba bare ya san darajar wani abu shi dabba.
Ya ishe kaka. Ya ishe ka. Me ruwanka da dabban mu?
Ya ɗau dabba ya kai taki kuma saboda rashin imani mai kun ya kaɗo ta a hankali ya hau kanta yana sa bulala yana dukanta har ta kashi gida. Dole yaro ya jawo shi saboda wannan an shiga haƙƙin dabbobi. Wannan abin da ɗan wannan naka yi da a wata ƙasar ne za a ɗaure shi ne ɗaurin shekara 13 saboda ya ci mutuncin dabbobi.
To a daure ma a Najeriya nake ba wata ƙasar nake ba. Saboda ka ba abun ne maka zafi kuma jakin nan ai muna kyautata masa. Shi yasa mu ma muke amfanuwa da shi. Zaka ka ga mu magana.
Allah wallahi bai da imani. Idan karyewa yayi, in karyewa yayi, ku yi ƙoƙari ku sami zabi irin yan dauran nan.
Ta nan ka bullo kenan.
Ka gane ko?
Wallahi tallahi malam Inusa yau za mu yi abin da ba mu taɓa yi ba a ƙofar gidanka.
To
Eh, zan biyo maka hanyar tun da na zo hanyar masalaha mu je ka ga dan wannan nawa ka biyo min wannan hanyar to wallahi tallahi za mu yi abin da ba mu taɓa yi ba.
to to shikenan.
Eh, aminantaka da abokantaka za ta ƙare a yau.
To kaga ina man Garba.
Eh,
Kaga can kaga mutane ne a can ko?
ga sa zaune.
Kaga can ma mutane ne.
Ƙware makwa.
Kaga can ma mutane.
Eh,
To zaka ga abin da zai faru yanzu kafin ni kai mun.
to, eh.
Jama'a, Malam Garba. To ina kai na zuwa ka zo ka riƙa leƙan matata. Me hada ka da matata? Garba. Kawai ya riƙe baiwara. Gane kuranka goma ka ƙara dawa.
Gashi kar ta san kar,
Har yau shuka ta ake kuma a ƙasa.
kuma kar ta san kar.
Amma har zuwa yanzu ban taɓa ganin raken da ya yi tsakuwa ba, kuma ban taɓa ganin wanda aka samu yashi a cikinsa ba.
Kai ai kai baka ji. Akwai wani bature Mr. Brankinson.
Mm.
Shi wannan baturen ɗan Indiya ne.
Mm.
Lokacin ban karkarin wannan dina. Lokacin da izo Najeriya i zamansa na farko, ai akwai wani kanin baba tare suka zama da shi.
Mm. Mm.
To ni nake kai musu abinci.
Mm.
Shi ne i rake ɗan oda i na buhu ba na gwangwani ba.
Mm.
Shi yasa rake duk inda ka je ƙasar duniya ai za ka tarar sha ake saboda abu ne wanda ban gane ci ake ba.
A'a, sai ake. Wallahi ci ake.
Wai raken ake ci?
To in sha ake ai ɗaga za ka kwankwada ko?
A to kada ke ɗiban gona ne za wannan.
Kar ka ƙara ce mana ɗiban gona.
Kai kai ina wannan ɗinka wallahi.
Kar ka ƙara ce mana ɗiban gona.
Zan yi ta'adi wallahi kar ka.
Kai ɗin banza in sha ake ɗaga kai za a kwankwada ƙarya kake. Allah ya tsine wanda ya ɗaga min ƙafa daga yau.
To kan kai wannan ne ka haɗe ma.
Kono kuma.
Kai ni fa za ka fa tsaya fa in gama.
Ai, ha? Haba.
Ka tashi man ka gani.
Ha?
Allah ka sa na azumi 61 yanzu ka sa na azumin ka fara. Ni abba kai ba fa ka dinga ma ba fa haka kurin da baddan ba. Wani yaro aka zo da shi yaron ɗan ƙarami. Kana ji?
Mm.
Wani ɗan mutsitsin yaro.
Na same ki?
Mudi ne, wai ya mun magana ban kula shi bai sa hannu ya tsinka min mari.
Ya mare ki? Haka kawai? Ha, inna lillahi, yaki yaki. Wai shi wannan yaro sai ke ma zama. Kamar wannan mace ma kenan. Ka je ka kwaso kayan wannan, ka sari wannan, ka yanki wannan, kuma shi kenan a gida a ɗan maka gindi in ban ɗaurin yayan ka kai ka wannan. Me ma amanin wannan ce ya rayu. Wallahi da wannan gara ce an yi ɓarin cikinsa. Kullum ka wasu magana kuma shi an samu ka ido hukuma ta gyara hada hukuma ita ma ta ƙyale ka, amma shi kenan yau da gobe wata ran ba za ka ci riba ba.
Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guziri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri, kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa ya sani haƙuri, kar ka haihu
A'a. Lafiya? Ya na ganki da kuka jaɗe-jaɗe.
Wai Mudi ne, na tura min magana na ki kula shi shine kawai ya sa hannu ya wanka min mari.
Mu waye?
Mudi.
Yanzu rashin mutuncin nasa har ya kai ga har cikin gidan nan ma sai sun shigo mana da rashin mutunci? Ya mare ki haka kawai tsinka miki mari? Wato iyayensa sun daure masa gindi shi yasa yake abin da yake so duk gaba ɗaya? To wallahi ba za ta sa'u ba. Bindiga ruwa ba zai taba faruwa ba. Ba zan lamunta da wannan abun ba. Haka kawai ina dalili ina dan mafari? Share hawayenki. Ba zan yadda da wannan ba gaskiya. Mu je.
Ina Mudi? Ina Mudi? Ina Mudi?
Yanzu to bawan Allah ka dalla su. Ko daga wancan garin kake ka zo ka min irin wannan abu kawai dan kana neman ɗana?
Na Mudi, na Mudi.
Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Kai kuma me ma?
Wato ina faɗa ma yaron nan Mudi muna zaune, irugo da gudu i ƙetare ni. I ƙara dawowa a gudu i datso min akai, dira yan bori i min akai. Kafin nan yaron nan dinga zabgar da gudu na yi tafiya ta yi daga nan zuwa gano a ƙasa.
Kai ɗin.
Ina gudu, i.
Da yanda ka ganan kenan ka to nan.
Eh mana.
To da Allah. Na ji kukanka. Ina son zan ma wasu ‘yan tambayoyi. Kai kana zaune.
Ina jin ka. Ina zaune.
Yaro idan no a guje. Ya zo ya shallake ka.
Ya shallake ni.
Da yake ɗan mahaukaciya ne kai baka tashi ba. Ya sake dawowa. Ya sake shallake ka. Da yake ɗan tsinanniya ne kai baka tashi ba. Ya sake dawowa. Sannan ya zauna a kanka. Ko?
Eh, haka aka yi.
Shine ka sannan ka samu dama ka tashi ka ruga a guje.
Na tashi na ruga a gudu.
Ka je har gano.
Na je har gano a ƙasa.
Da baka gane shi ba kuma sai ka gano ubansa ko?
Eh, na gano ubansa. Saboda ni na fi so in na zo in kama Mudi inda kai ni ba na sa ma an gansa in ga uban Mudi ma in daka.
Abin da ya kaka kenan.
Eh.
To. Ni ne uban Mudi. Ni ne uban Mudi. Ina kake so ka daka? In kuma kai baka daka ba, yau zan nuna wa duniya cewar ɗana wannan tsanar da kuka yi masa. Wallahi ku kiyaye ni, ina gaya maka. Sai ni shi kake yi. Na ce sai ni shi kake yi. Ina kake so ka daka? A ina kake so ka daka? Ina za ka daka?
Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar.
Ko ma ne kai wallahi alƙur'anin Allah na fi ƙarfinka.
Ina Mudi? Ina Mudi?
Ina mai neman Mudi?
Gani.
Ina mai neman mudubi?
Gani.
Mudubi kake nema ko mudi? Mudi ko?
Mudi, Mudi nake nema.
To ga uban Mudi. Ina kake so ka daka? Ka daki uban Mudi, an baka daki uban Mudi ba kuma uban Mudi ya narka ma duka. Sanin shi kake yi. Ko ma ne kai na rantse da Allah na fi ƙarfinka. Bari in gaya maka. Ina za ka daka? To bari in gaya maka. Yawwa ta jama'a. Sai yanzu nan ba ihun ɓarawo alƙur'anin Allah in ce dama ka kama kai. Jama'a! Wallahi au. Da ka tsaya mana. Mu wata shegantaka ce ba mu gani ba. Hannu za ka zo kun zo kun tsani yaro kun matsawa yaro. Kun addabi yaro yaro ba dama ya sake. Ko ina ka shiga ana.
Eh, Halima.
Ina za ki je haka?
Zan je in ɗaukar wa ‘yata fansa, malam.
Fansa kaman yaya?
Mudi ya dakan min ita ta dawo gidan nan tana kuka jaɓe-jaɓe. Duk kuma tuwa sun kumbura.
Mudi dai wannan yaron?
Mudi dai da ka sani Mudi.
Wannan Mudi?
Eh.
Mudi fa kika ce?
Eh.
La ilaha.
Duk gashi yanzu tana kwance, duk kuma tuwa sun su kumbura, nan ya kumbura, nan ya kumbura, da wanne zan ji ɗaya daga ciki?
Kwanta da hankali. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni mai sayan fada da kuɗi na na biya, na ƙirga kuɗin na biya, in ce a tisa idan ba su kai ba in cika. Ni kuma za a zo har gida yau a ce an yi wa rashin arziki, to ba a isa ba. Wallahi Mudi ya yi kaɗan, ba ma shi ba, babansa ma ya yi kaɗan, ba ma babansa ba, kakansa ma ya yi kaɗan, ba ma kakansa ba, kakan kakansa ma ya yi kaɗan, ba ma wa'annan ba, ihihin ɗinsa ma sun yi kaɗan.
To ba duk su suka ɗaure masa gindi ba?
To yau To ki ce katilan makatulan, faɗi da bakinki.
yake abin da ransa yake so? Katulan makatulan.
Ƙara faɗa katilan.
Katulan makatulan.
To za a yi katilan makatulan. Yau za a yi ɗauki ba daɗi, za a yi uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo.
Ya dai kamata.
Ni yattawa ita kaɗai nake da ita, nake gani? Eh?
Yanzu zuwa za ka yi ka je ka ɗaukar mata fansan koko?
Yanzu duk wannan maganar da nake baki ma fahimce ni ba, nace katilan makatulan kika ce eh, kika kuma faɗa. To menene amfani na ma ni yanzu na baki ki fita, ai na ji kunya. Ai ni zan je da ni za a yi uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo.
To ai gara ka tafi tun da zafi zafin sa.
Shiga da kuma maka. Tafi duk wani abu da kika sani na kayan yaƙi da komai. Ni ba a isa ba, kuma bai isa ba. Dan gidansu. A ni za a yi wa rashin hankali da rashin kirki da rashin kirki. Shikenan sai a dinga wato kenan ta zama mujiya, shikenan in ta fito sai a tare ta a dakan min ita saboda an maida ni hankakan takara ko kuma an maida ni arnan garaya. To bai isa ba wallahi, shi din banza.
Gashi kar ta san.
Kawo min mana in sauri ki kamu.
Gashi kar ta sankar. Kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cike ta karku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi
Ah, Malam Garba.
Ina gajiya sani.
Lafiya wallahi kai.
Ina ka je ne?
Garin ne gaba ɗaya a matsayi na faɗa ma wannan yaro Mudi, wannan yaro Mudi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan yaro Mudi ya zama mana bala'i.
Wani abu ya maka?
Kai yaron nan Mudi in karo da gudu zo in shallake ni. Na zata abin wasa ne. In ƙara ta karkarwa da gudu dillika ni. In ƙara tafkowa a guji in mun dira yan bori a kai. Na warware a guji sai da na je gano na dawo.
Iye?
Wallahi a ƙasa. Na dawo ina zuwa amma wannan uban nasa mara mutunci.
Mudi. Malam Nusa.
Malam Yunusa. Kawai daga na riƙo rigarsa zai shiga gida, buɗan bakinsa kawai sai washe min da ihu. Bara! Maimakon ya jaza an bala'i na zurfin na wuce.
To kai salele, ai kai naka da sauƙi. Da abin da aka maka ai bai kai nawa ba. Ni yaro ne ina wanka ya je yanga leƙa ni a cikin banɗaki. Abin da ba taɓa yin ba kenan.
Hai,
Sannan yayana ya je kai taki a jaki ya janyo shi yaron ya ɓalla shi.
E fyaɗa shi da ƙasa.
Na tafi na je wajen Mudin, na je gidan su Mudin, na samu Malam Inusan, na yi sallama da shi ya fito. Da ya tashi yake min wasu tambayoyi kamar na je gidan talabijin. Gashi in dai ka je ka kai ƙarar ɗansa sai ya zo yana maka tambayoyi kamar kana gidan talabijin. Wannan wace irin rayuwa ce? Saboda haka daga ƙarshe sai ya nemi ma ya juya abin. Na cikume shi, na ce sai na nuna maka abin da ban taɓa nunawa ba tun muna ƙuruciya. Ai ko sai ya ce to shikenan. Ya nuna mun mutane a zaune sai ya ɗaga baki zai ihu wai na leƙa masa mata. Allah ya taimake ni na toshe bakinsa. Na kai da na
Nike jin da saitin yan katangar nan ta wajen bayo, maybe matarsa na ciki ka leƙa mishi.
Kai sale kakka mun zancen banza mana.
A to in ba kwartancin kai mai wuya za a yi.
Kwartancin kuma?
Ba cewa kai ka leƙa ba, ka kirawo shi.
Kai yanzu ba sharri sa ta yi ma ba?
Eh to amma ai ƙwarar ni na riƙe mai riga haka.
Ni ban riƙe rigar tasa ba? Ni ma ai rigar na riƙe.
Wato
Ya ɗauko wani sabon salo ne in ka je ka kai ƙarar Sai shi kuma ya juya abin ya je janyo ka ci na jaki.
Ya juya ya narka ma a kanka. Oh, na gane nufin ka ce shi yanzu Malam Yunusa. Wannan yaro nasa yadda na sa a rayuwata in na kama shi ko in balla shi ko kuma dai mai wata ta'asa.
Eh. To bara in baka labari.
Eh.
Malam Inusa da uwar yaron nan su suka lalata yaron. Kuma yanzu ya ɗauko hanya na cewa idan yaro ya je ya yi ɓarna, in ya zo sai ya kare ɗansa. To abu ɗaya ne, yaro in ka haɗu da shi ka kama shi, in hannunsa za ka ɓalla ka ɓalla.
Ragargaza.
In me za ka yi masa ma ka yi ɗan banzan duka.
Yadda aka kale kaman matar ta sa bayi shi yasa.
Kaga, kalle da ku cika.
To. Ai ka san to shi kenan dai. Sai an jima.
Kaga sha sha sha. Ina magana kana yi min dariya kana cewa kamar yana leƙa. Kai ma sharrin ba ya maka ba. Kai mun shashin ji.
Ta. Kowa ya zo mu ya ci gudu. Kai ɗan mahaukaci ina.
Kai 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 da Allah samu guri ka zauna. Ni ne.
Ɗan da kuri ne biyo ni.
Ina. Ina naka da kyan.
Ya hanyar.
Kai kai dai kwai manzon zaki wallahi.
Ana ɗauka biyo san aka yi.
Allah mai tsara bawansa. Allah ya tsare ya kiyaye.
Ka san. Idan Allah ya so ka sha, za ka sha.
A sosai.
Ko duka ne.
Alƙur'an ko duka Allah ya so ka ci wallahi sai ka ci.
Shi yasa ake cewa Allah kar ya yanka mana kazan wahala.
Wallahi. Wallahi tallahi. In Allah ya so ba ma guje sai ka jaka a sauransa. Ita sara. Waya kuka kare da mutumin nan.
Wani dattijo ne irin ɗan ƙulin nan. Ina shawo kwana shi ma sai ya shawo kwana.
Yi maka irin ke lefan nan.
Bai fa san ni ba fa, kawai sai ya tare ni. Haka muka ringa sai da aka gama taɓewa za a kwaɗa mun sanda na zille aka narka mai, to shine ceto na.
To kaga ko Allah ya taimake ka dan tabbas sandan nan da na gani da ido na da Allah ya sa an narka ma ko wallahi da yanzu kana dogon kare.
To ai tsohon nan in bai mutu ba ko ƙafarsa bata cire ba, to ta kusan cirewa.
Eh. A to kai ai kai Allah ne ya taimake ka ai.
Dan da aka narka mai sandan nan wani ihu da ya ni kai na sai da na tsira.
To kaga kai Allah ya taimake ka shi ihu kai kai dariya.
Ha?
Gashi raken ma gaba ɗaya saboda kai manzon zaki ne ka shanye su gaba ɗaya. Kana ji na? Allah fa ya tsare fa ya kiyaye mu. Dan da Allah ya sa an kama ma gurin da shi kenan asirin mu ya
Da ma.
Ni da banza ce ta kori wafi. Na ƙare gudu na, na ƙare lamɓona, na irin kwantar na kasan ina kallon fina-finai, na kalli fim ɗin Rambo, wani kwanto da Rambo ike yi. Kawai na je ne wani kwanto a wani lunguwa sai karnuka ne irin kitika kitikan karnukan nan. Da ƙyar na sha, sai na ji kwandama mutumin ibiyo ni da wannan karnuka. Kai Allah ya kiyaye. Kuma ma laifinka ne. Da ke kai haɗamamme ne mai ikai ka je ka dakan musu kwano ifa da ƙasa mutumin nan ijiyo mu.
Da ke kai haɗamamme ne me ya kai ka ka riƙe min hannu ka kwashe na gabana.
To ai ni na fi ka tawakkali da tawaru shi yasa na riƙe hannunka saboda ni zan iya rage ma kai kwa. Da alƙuran ba za ka rage min ba.
Kai a bar wannan magana. Mu bari dan yayi mu dira wajen
Karka doran kafa ba sisi za ka ban ba.
mai nama.
Duk sai dai in biya na za ka yi. Hauka ake. Yanzu ko wannan aka ɗora kafa ina jin.
Kai! Idan mai albarka ya ɗora maka kafa wannan wani rufin asiri ne.
Ni ce ne daga gidan yan bori na fito. Mai albarka.
Idan kai sa'a, idan kai sa'a masayin annabi ya dafa ka, to ka gode wa Allah.
Eh. Ni kuma tushiyar dawa nake so ba annabin ba? Ko ka gan ana maulidin tushiya na je?
Kai, ni ba Allah ne yi ni.
Ni ka ce kafinta ne sassaƙa ni ko kuma ana ruwan sama aka ji wul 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 nik banda uwa banda uba.
Kai,
Sha sha mai sha shan wani guri ni kai na Allah tsine maka albarka.
kaka ba kaka zage ni. Ni ka zaga ko?
Kai na zagi banza wallahi.
A ba ku.
Allah wallahi kai.
Ma yi faɗa wasu su dariya?
Haka ne kuma wallahi muna yi ma wani hey laɓe kaga wani da waya a je a sa wancan a sa wannan alquran Allah ya tsare alquran a ce mun
A ce gaba suke. Mu je mu ta international.
Allah ya dai to kuma karkarin kai mun magana kunni muna wannan karkarin kai mun magana kunni.
Dan Allah ka yar wallan nan. A'a.
Yau wallahi farin jam'in gaba nake so wallahi yau a juma'an nan.
Waye kai kuma da aka je jami'in gaba mamu ne fa. Aka ce wannan layin na gaban masu matsayi ne, akwai liman, akwai mai gari, duk da sauransu.
Matsayinsa duk birnin miyar riga ta ce.
Kaga.
Da Allah da agwagwa ka ɓata ruwan duk yawan jarkar nan zaka iya wanke baki zaka zubar da ruwan nan.
Ni ne dan agogo ma?
A to.
Wa Bala, dan Allah dan Annabi kaga Mudi?
An yi rabon da in ga Mudi. Wallahi na daɗe.
To yanzu dan Allah ina zan gan shi?
Kai, gaskiya neman Mudi gaskiya zai wahala.
Wannan yaron. Taɓija. Ai ko wallahi idan na gan shi ko?
Kaga wallahi tallahi Salili zan ɓatar ma wallahi. Sha sha sha.
Dan Allah kai.
Haba, kabila hankali.
Kar ka ɓata ruwan nan ɗan agwagwa.
Mudi da adda, Mudi da adda, Mudi da adda, Mudi da adda, Mudi da adda.
Lafiya?
Lafiyan ce ta kawo haka.
To me yasa zaki shigo min gida babu ko sallama?
Ai ba sallama dai kawo ni gidanki ba. Zuwa na yi mu da kuni da ke.
Da kuwa ma dai.
Kware ma da gaske.
Ke yanzu idan aka ce kin zo ki da gudu ni kin kya yadda. Kin san dai fada ba da jiki ake yin sa ba, ballan da zaki ce kin ganki kamar leburori sun zuba ki. Da zuciya ake yin sa. Kuma kin san wallahi alazim ko da me aka gwaggwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina kuɗin yake ballanta na romansa. Kawai ki shigo ki kama mun masifa, ni ban san ba sun shigo ki gidana ba. Ban yi komai ba. Mene miki tukuna da kika zo duka na?
Ke bari ki ji in gaya miki. Ɗanki Mudi ya ja da kan mun ɗa, ne mishi magana ya zage ni saboda ya zama fitsararre a cikin gari, na mishi magana ya zage ni ya tafi. Shi yasa na zo ni kuma na bashi ya tafi, na zo mu da kuni da ke duk abin da zai faru ya faru a cikin gidan nan.
Ta malam ba ta wuce amin. Da kadija akum da la'ilafai. Garin nan ba nan gani nan bari ɗana. Kowanne da mai wankakken baki da mai rababan baki da mai gazo da mai baki da babulaka, kowa bakinsa akan ɗana. To laqad ja'akum. Babu abin da zai faru da shi sai alheri bi ja Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanki baya ji kuma dole a sa mai ido a cikin garin nan.
Kaddara ke Ubangiji ya jaraba da wannan ɗan. Me zaki masa?
Shashashun banza kawai, ba za ku ja yaro kunne ba, yaro ya zama tijararre a cikin gari.
As as kaza as. Tafiya akuya kariya uwa kulai. Ya bin gida gida fada. To na fi ƙarfin ki na da kika gani in kina ganin dan bacci ne da wani. Dan rainin amma ta kawai.
Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cike ta karku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci waninka wataran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar, kar ta san kar, kar ta san kar, ta san kar, ta san kar. Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cike ta karku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci waninka wataran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar, kar ta san kar, kar ta san kar, ta.
Shi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar, kar ta san kar, kar ta san kar, ta san kar, ta san kar. Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta kar ku yi guzuri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.